Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ba ne na baki haƙuri. Kuma har abada ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Ba don komai ba, domin me? Ni ina ƙaunar ki, kina ƙaunata. Kuma wannan abu da kika ga an miki akan ɗiban ruwa ba laifinmu ba ne. Me gari ne. Kuma yanzu irin wannan lamari haka aka ce ma yayi? Mutum ne fa aka ce a zo a wayar da kan al'umma su ba da haraji. Ya riga malam masallaci ike uzura al'umma ba a sarran mu ba. Kawai muna bin sa ne ba don komai ba, domin me? Mu yi biyayya ga shugabanninmu, kar mu ta miyar mu, ka in yi ta tuwona nake gyara miyata muke bin sa, amma mun san abin da yake zalunci ne, Allah baya so.
Kun san da haka ne ba za ku gaya mishi gaskiya ba, kuke biye mishi ku ta ɓera ɓari?
A ƙasar nan yanzu zaka zo ka ce zaka faɗi gaskiya, wallahi wani ma ba zai yi ni ba. Mutum nawa aka ɓatar akan su faɗi gaskiya? Limamin garin nan yanzu da ya zo zai gaya maka gaskiya, ca zai yi ta kujerarsa ya tashi ya tafi. Wai yayi huɗu ba, wai yayi bayani cin hanci rashawa haramun ne, waye ya ce da shi ike. Ki haƙuri.
Wannan kalmar da ka faɗa shi ya tabbatar min da cewa baka cika cikakken namiji ba. Tunda ba za ka iya sadaukar da rayuwarka a kaina ka kwato min yanci na ba. Ka kasa biyan kuɗin ruwan da za a amfani da shi a gidanmu, mahaifina ya je aka ci mai mutunci a rijiyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Mahaifinki ne dama wannan?
Ni ne na haife ta. Ni ne mahaifinta. A irin rashin mutuncin da kai mun shine yanzu ka zo ka biyo ta zaka koma rashin mutunci, to ni na haife ta.
Ya salam.
Idan kuma kana da iko da rijiya, ni kuma ina da iko da ya.
Wallahi tallahi baba ba haka ba. Ita rayuwa da kake gani kawai mu muna ƙarƙashin sa ne ba don komai ba, domin mu yi masa biyayya.
Wannan abin da ya shafe ku ne. Ke shige gida kin ji? Allah ya miki albarka, kin ji yar albarka. Yawwa. Sai ka dora a inda ka tsaya.
Dan Allah dan Annabi. Ni kaina na riga na san ban kyauta ba. Kuma abin da ya sa muke bin sa, mun riga mun san cewa duk abin da ka cuci wani, in dai cuta al'umma ne, komai in kai Allah zai yafe ma, amma tsakanin ɗan adam ya ce sai dai idan ɗan uwanka ya yafe ma. Mun riga mun san duk mai wannan wutar jahannama zai tafi kalidi na fiya abada.
Gashi kana faɗa kamar gaske, kamar da gaske kake. Ai ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Ku kuke zuga shi duk irin rashin mutuncin da yake. Ku ne kuke zuga shi a garin nan yake yi.
To yanzu tunda har ka fahimce ni na fahimce ka, ka yi haƙuri ba don komai ba, domin me? Ta dalilin wannan da zaka aura min sai na samu shiriya.
Zan
aura min.
Daga baya kenan, Allah ya kiyaye.
Na'am.
Ai kan ƙara ganin ka ƙofar gidan nan dai kana son kanka da arziki, in ba so kake in sake ma abin da na yi ma jiya ba. Zan suburbuɗe ka a gurin nan. Zan zindima ma wannan karai.
Tsakanina da wacce ta haifan, tsakani da Allah nake son yarinya.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, da haka ne tun ma ni na baka. To kan ƙara ganin ka in ba ka ba zan suburbuɗe ka a gurin nan. Ka bar gurin nan kafin raina ya ɓaci.
Sai da Allah barin gaya ma ɗan yau ne ni da Allah can. Ko dan saboda ana ga girmama ku na fahimtar da kai Allah ka ki fahimta. To bari in nuna ma dan zamani ne.
To.
Kuma tunda kake wannan magana ai tana so na, ka isa ka hana ta ta aure ni.
Ai na fi son haka. Ba gurin nan.
Ko baka faɗa ba ai zan tafi.
Eh, ba gurin nan.
Kuma muna nan da kai sai na hure mata kunne. Ƙarshe ma ta barka.
Ba gurin nan.
Mu da muka iya kisisina, muka san kisisina gaskiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.